A wancan labarin mun tsaya ne daidai inda Musa ya kwanta a cikin mota bacci ya ɗauke shi. Farkawarsa ke da wuya ya ga ya yi fitsari a wando. Nan da inda ya matuƙar tsorata ya san cewa tabbas wannan fitsarin ba lafiya ba. Nan ne inda muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Musa fitowa yayi ya samu abokanansa yana roƙonsa alfarman su taimake shi. Ɗaya daga cikinsu ne ya ɗauke shi suka tafi wajen wani boka. Wajen bokan ya kasance can cikin daji ne, ba gida gaba ba gida baya. Bayan sun ƙaraso, Musa da abokinsa Habu sun shiga cikin matsananciyar tashin hankali. Da suka ƙaraso bakin bukan nan, ba abin da suka gani a wajen face wata fitila ita kaɗai. Tunani suka kama yi, ta ya za a ce mutum ne yake rayuwa a cikin wajen nan? Daga ƙarshe har wannan abokin nasu da ya rako su, shi ma tsoronsa suka kama yi, saboda kokwanto suka kama yi, to ta ya aka yi ya san wannan wajen? Wannan abokin nasu ne ya ce musu to ku ƙaraso ciki. Habu da Musa kuwa sun yi matuƙar tsorata, amma sun san ba su da wani zaɓi da ya wuce su shiga. Musa ne ya fara miƙewa zai shiga. A lokacin da yake gab da zai shiga ƙofar, wata murya ce mai abin tsoro ta mai magana. Ka cire takalmanka ko kuma ka daina takawa da suna har abada. Musa maza maza ya cire takalmansa, shi ma Habu ya yi haka. Sannan suka durƙusa suka shiga cikin wannan bukkar. A cikin wannan bukkar kuwa wani tsohon mutum suka gani yana zaune a ciki, kuma alamunsa sun gan shi makaho ne shi. Saboda haka ya ɗaura idanuwansa da wani jan ƙyalle, ce musu yayi su samu guri su zauna. Bayan sun zauna, buɗe baki suka yi suka ce mai, boka, muna cikin matsananciyar damuwa, dan Allah ka taimaka mana. Musa ne ya faɗa haka cikin rawar murya. Buɗe bakin bokan nan cewa yayi, to kai kuma Habu me ya kawo ka? Habu da ya ji an kira sunansa, jikinsa ne ya kama rawa. Buɗe baki ya ce, matsalan ta abokina ce, shi ne na ce a nemi mafita, ni kuma na rako shi. Haka ya faɗa mai cikin kokwanto, saboda ya yi matuƙar mamakin ta yaya aka yi bokan nan ya san sunansa. Bokan nan ƙyaƙyacewa ya da wata dariya, lokaci guda kuma ya dakata, ya haɗe ransa, sannan ya nuna Musa ya ce mai, an gargaɗe ka so da dama, amma baka saurara ba, wanda sakamakon hakan ka ji ka yi fitsari akan kabarin sarkin aljanu. Musa yana jin haka, tsugunawa ya akan gwiwoyinsa yana roƙon wannan bokan. A yi haƙuri boka, na kasance ni fitinanne ne, bana jin magana, amma na daina, don Allah ka taimake ni, a shirye nake ne duk wani abu da ka umarta, kuma zan biya ko nawa ne. Shi ma Habu, abokin Musa, durƙusawa yayi, shi ma ya kama roƙon bokan nan kamar yadda Musa yake. Da bokan nan ya ji magiyar ta yi yawa, su biyun ce musu yayi su nemi guri su zauna, sannan ya yi shiru yana wasu surutai. Bayan an jima yana maganganunsa, sannan ya ja wani dogon numfashi sai kalle su, buɗe baki ya ce musu, wannan sarkin aljanun yana matuƙar fushi da kai, yanzu ma ba ƙaramar sa'a kuka yi ba da kuka zo kuka same ni da wuri-wuri, ba da ban haka ba nan da kwana 3 za ka mutu. Don haka abu ɗaya ne kacal da za ka iya yi wanda za ka iya tsira da rayuwarka, kuma abun ba wai mai sauƙi ba ne, yana da matuƙar wahala. Habu da Musa ɗago kai suka yi suka haɗa ido, ƙara tsugunnawa suka yi suna roƙon bokan nan ya faɗa musu meye abin da za su yi wanda za su tsayar tawa da Musa rayuwarsa. Ɗaukan alƙawari suka yi, a shirye suke da su yi koma me. Bayan 'yan mintuna, tsohon mutumin nan buɗe baki ya ƙara ce musu su ƙara zama. Bayan wasu 'yan lokuta, ya ɗauka wasu numfashi tukunna ya kalli Musa ya faɗa mai, abu ɗaya ne wanda in kai shi kaɗai ne za ka iya tseratar da rayuwarka, amma idan kai abin nan har abada ba za ka taɓa haihuwa ba, sannan ba za ka taɓa samun damar yin fitsari ba har abada. Musa da Habu sun yi matuƙar mamaki na jin abin da bokan nan yake faɗa. Musa tunani ya kama yi cikin mamaki, ta ya za a ce ya bada wani sassa na jikinsa? Take ya kama tunanin shi kaɗai ne wanda mahaifinsa ya haifa. Nan suka kama roƙon bokan nan ko akwai wata hanya da za a iya bi. Amma bokan buɗe baki ya ce wannan ita ce hanya kaɗai da za a iya bi. Kuma yanzu kwana 2 ne kacal ya rage ma, idan baka yanke hukunci ba to za ka mutu. Daga nan buɗe baki ya ce musu su bar mai cikin bukan nan, duk lokacin da suka yanke hukunci sa dawo. Bayan sun tashi za su fita, wannan bokan ne ya ƙara musu magana. Ce musu yayi abin da za a sadaukar ba lallai sai na jikin Musa ba, za a iya sadaukar da na jikin wani. Bayan sun gama sauraron bokan nan, godiya suka masa, sannan suka juya suka bar wannan bukar. Tafiya suka yi tare da wannan abokin nasu da ya rako su cikin wannan bukkar. Bayan Musa ya samu guri ya zauna, ba abin da yake tunani face maganganun da wannan bokan ya faɗa masa. Duk da kasancewar mahaifin Musa shahararren attajirin mai kuɗi ne, ba kamar irin mahaifin Habu ba. Habu iyayensa sun kasance shi matalauta ne, kuma shi ne ɗa na farko na cikin 'ya'ya 6 da mahaifinsa ya haifa. Shi ne dalilin da ya sa iyayensa sun matuƙar dogara da shi, saboda suna so su gyara masa rayuwa, su yadda komai nasu suka yi, suka turo shi makarantar university. Sun kasance abokanai ne shi da Musa, saboda Musa ya kasance shi ɗan gidan masu kuɗi ne, kuma sanadiyar wannan abokantakar tasu Musa ya kasance yana ɗan bashi kuɗaɗe, saboda Habu shi ne wanda yake mai aikin makaranta, wani lokacin har da jarabawa, shi kuma Musa sai ya biya shi da kuɗaɗe. A wannan daren Musa kasa yin bacci yayi, kawai ya ci gaba da tunanin abin da tsohon mutumin nan ya faɗa masa. A kashe gari, bayan Habu ya tashi daga bacci, Musa ne ya same shi ya ce ina son za mu yi magana ta sirri. Bayan sun samu guri ɗaya sun zauna, Musa ne ya samu Habu yake faɗa mai, ka ji abin da bokan mutumin nan ya faɗa min. Sannan ka san ni kaɗai ne ɗa a wajen mahaifina. Kaga ya kamata a ce ni ma na samu na yi aure kuma na haifi 'ya'ya. Habu bai ce komai ba, yana zaune yana sauraron sa yana faɗin abin da yake faɗa mai. Saboda ya yi matuƙar mamaki, saboda shi a ganinsa bai ga dalilin da ya sa Musa yake faɗa mai wannan maganganun ba. Saboda ya san shi ma yana wajen lokacin da bokan mutumin nan yake faɗin wa'annan maganganun. Daga nan ne inda Musa ya buɗe baki ya ce mai, dan Allah ina son ka min wata alfarma, ka ba da abin da bokan nan ya umarta, ni kuma zan biya ka koma nawa kake so. Ka kai kana da ragowar ƙanne, kuma na san iyayenka ba za su taɓa damuwa da hakan ba. Habu ne ya tashi cikin fushi da kuma mamaki, saboda bai taɓa tunanin Musa zai taɓa faɗa mai irin wa'annan maganganun ba. Ko ka manta, ni ne mutum na farko da na hana ka yin fitsari a wajen nan. Musa ne ya buɗe baki ya ce, na sani, amma ka ga mai faruwa ta riga da ta faru. Kawai ni ina son ka faɗa min za ka yi min ne ko ba za ka yi ba. Zan biya ka iya kuɗin da kake so, wanda zai sa kafatanin danginka su fito daga cikin talaucin da suke ciki. Idan kuma ba za ka yi ba, zan je na tallata wa wani. Haka Musa ya faɗa mai cikin alfahari. Habu ya yi matuƙar jin haushin wannan abun, tashi yayi ya tafi cikin fushi. Shi ko Musa tashin nan da Habu ya kwata-kwata bai damu ba, saboda a tunaninsa ya san dole Habu zai dawo domin ya amince da abin da ya faɗa masa. Daga nan shi ma tashi ya tafi. Kwana ɗaya ce ta zo ta wuce, wanda kafatanin ranar Habu bai yi wa Musa magana ba, balantana Musa ya sa rai da maganan da suka yi jiya. Sanadiyan hakan, jefa Musa yi cikin matsananciyar damuwa ya fara tsorata, saboda ya riga da ya san makomarsa, matuƙar bai samu wanda zai mai wannan abin ba. Daga nan Musa yanke shawara yi zai je ya samu ɗayan abokinsa wanda suka tafi wajen bokan nan da shi tare. A nan ma Musa kamar yadda ya wa Habu, haka ya wa wannan abokin nasa, ya nuna zai ba shi kuɗaɗe da yawa ya amince a sadaukar da sassan jikinsa. Abin ne ma ya ɓata wa wannan abokin nasa rai, ya faffaɗa wa Musa magana. Bayan an kwana biyu, kamar yadda bokan mutumin nan ya faɗa, Musa yana cikin baccinsa bai ƙara tashi ba daga ranar. Kuma ba wanda ya san dalilin da ya sa ya mutu, banda wannan mutane biyun, Habu da wanda suka je wajen bokan nan tare. Shiru suka yi da bakinsu suka ci gaba da rayuwarsu. Bayan sun gama makaranta, Habu ya samu aiki mai kyau, wanda sanadiyyar aikin nan ya sa iyayensa suka fita daga cikin talaucin da suke ciki, suka koma rayuwa ta jin daɗi da kuma farin ciki. Darasin wannan labarin shine ka dinga ƙoƙarin ba wa 'ya'yanka tarbiyya su zama nagari, ko da a ce kai ɗin ɗan gidan ƙaruna ne. Allah ya raba mu da aikata da na sani. Mun gode. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode. Sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.